Ake so shine duk lokacin da mutum ya afka cikin matsala, ya maida al'amarinsa ga Allah, ya roƙi Allah, Allah ya fitar da shi matsalar da yake ciki. Shine abin da muka yi bayani jiya. Kan mu maida da mun shiga matsala mutum ne wani ne za mu kai kukanmu, mu manta da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah yana son bayinsa masu roƙonsa. Kuma jiya mun karanta hadisin Sauban, dan a nuna ma shi tambayar mutane wani abu ba shine alkhairi ba. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, wane ne wanda zai lamunce mini cikin rayuwarsa ba zai roƙon kowa komi ba, ni kuma na lamunce mai da shiga aljanna. Kaga rashin roƙon shine ni shine alkhairi. Sauban yake cewa ni da Annabi yayi mubaya'a da wasu ɗaya daga cikin sahabbansa, cikin mubaya'a da ya musu cewa yayi, ku yi mini mubaya'a cewa ba za ku roƙon kowa komi ba. Suka ce mun yi ma mubaya'a. Suke cewa ɗaya daga cikinsu bulala ɗayansu za ta faɗo daga doki ko saman raƙumi, ba zai ce wane miƙo mini bulala na, shi zai sabkowa da kansa ya ɗauki bulala ya koma sama. Roƙo, Allah maɗaukin sarki bai yabi masu roƙo ba, masu kame kai. Shi yasa Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, sai ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wani yabo Allah ya musu? Sai ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon kowa komi, duk da gasu kuma talakawa ne, ba su da. To abin da ake so shine duk lokacin da ka shiga damuwa, kahin ka kai kukanka, ka kai ma Allah kukanka, kuma Allah zai kama. Duk matsalar da ka shiga, ka roƙi Allah. Bari in ba ku wani labari da ya faru gare ni. Ban so in ba da wannan labari ba. Akwai wata rana wasu shekaru da suka gabata, na taɓa shiga wata matsala. Ba su kai suka kawo ba, zan faɗa muku ko nawa ne ba, amma ba su taka kara su karya ba. Abu na farko da na fara yi, sallah raka'a biyu. Cikin sujada ta ni ta roƙon Allah, Allah ka hidda ne wannan damuwa da nake ciki, Allah ka fitar da ni. Ni zamna na sallame sallah, ina jiran in ji abu daga Allah madaukin sarki. Na yi kusan awa 2 shiru. Shekaru ne wanda an ɗauki shekaru sama da kusan shekara 5. Na roƙi Allah, ni ji shiru, ni ji shiru. Yau sai na fara tunanin kuma wa zan tambaya shi bani, tunda dai na kai kuka ga Allah kuma ban samu biyan buƙata ba. Ko cikin rayuwata ba alfahari nake yi ba, ban taɓa roƙon wani in ce shi ba da wani abu ba, ba alfahari ne nake ba. Ina ta tunani ko in ce wane imini kaza ko wane ba ni kaza. Tunani nake yi wurin wazan zuwa. Yanzu sai na tuno wani, ya tuno shi, ne ce bari in je. Ina saman hanya kuma sai na haɗu da masu farar sancir, suka kame min motona bisa hanya. Kaga al'amari ya karu ko? Na ce da Allah shi bani motona. Na yi shi bani moton na, wai hana min motona. Matsala ta karu akan wata ko. Na zo wurin shi, na zamna kusan awa 2 muna hira da shi. Kasa tambayi shi ne in ce sharamta mini ko shi bani kaza. Awa 2 ne muna hira da shi, na rasa hanyar da zambi in ce shi bani. Na gaji da zama, na gaji da zama, sai ni ce bari in kamo hanya in dawo gida. Na tashi zan tahiya wurin shi, sai muka sallame. Sai yake cewa ai dama yana nema na kuma yana so ya kira ni. Yake cewa akwai wani kare da ya sayi, ya samu kusan riba jika 500. Sai ce dama yana kira na dan shi bani jika 50. Ya ɗauki jika 50 nan take bani. Ban roƙe shi ba wallahi, kuma kasa tambaye shi ne saboda jin daɗi da na yi. Ni ban roƙe shi ba, kuma gashi Allah maɗaukakin, ashe sallar da ni da addu'a da ni, Allah ya ɗora mini ga inda zan zuwa in samu. Kuma abun mamaki, sai na biyo wajen polis inda ya amshi mini motona. Ina zuwa shi ma wuri ne, sai ce mini ya amshi kilena. Ya bani kilena na dawo ta gida. Kaga wata fadala daga Allah maɗaukin sarki. Wani labari na baku shine ba wai don wani abu ba, saboda duk abin da ya dame ka, ka roki Allah, kuma ka sanya yaƙini in ka roki Allah, Allah zai amsa ma. Ba a ce mutum ya shiga matsala kai roki wani ba. Shi rashin roƙon shi ne yahi. In mutum ya ji zai iya jurewa, ya jure.
Wani zai ce matsala ba ta kai matsala ba ko? To kowa da irin ɗabi'ar shi.